الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, garin Abbare, a ƙofan fadar mai martaba Lamidon Abbare. Kuma abin da muke magana a kansa shine makomar ɗan adam. A lacca ta farko mun yi bayanin makomar ɗan adam har zuwa lokacin da aka auna ayyukan bayinsa. A yanzu kuma dai za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Wato wannan farfajiyar alkiyama ɗin, bayan an yi dukkan abubuwan da na faɗa na hisabi da kafa sikeli da auna ayyukan bayin Allah da tambayoyi da za a yi da kuma ainihin wato zuwa da wutar jahannama, to a wannan ranan fa mutane sun kasu kashi biyu ne. Akwai masu farin ciki, akwai kuma masu baƙin ciki. Don wanda kan al'amarin ya masa kyau, to ai za ka ga yana farin ciki a wannan ranan. Wanda al'amarin bai masa kyau ba kuma yana baƙin ciki ne. Shi yasa Ubangiji ta ce wujuhun yawma izin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma izin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Wato wasu fiskoki a wannan ranan suna masu haske, suna dariya, suna murna, suna albishir, saboda hisabin ya musu kyau, auna ayyukan ya yi musu daɗi. Wasu fiskokin kuma za ka ga suna ɗaure a wannan fiska ɗin, a wannan rana ɗin akwai ƙura a fiskokin, babu haske, babu alaman haske a tare da su. Za ka ga ƙasƙanci ya lulluɓe su da duhu. Wayannan su ne waɗanda suke fajirai ko suke kafurai. To kaga Allah ya kasa su kashi biyu. Domin ranar kiyama yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Rana ce wanda wasu fiskokin suke fari, wasu fiskokin kuma suke baki. In kaga fiskanka ta yi fari, to kai bawan Allah ne a nan duniya, dama ka riƙe addinin Allah. Idan fiskanka ta yi baki, to kuma kai ba mutumin kirki ba ne tun a nan duniya. Ubangiji subhanahu wataala a wata ayan ya ce wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nadira wa wujuhun yawma izin basira tazunnu an yuf'ala biha faqira. Wasu fiskokin a wannan ranar kiyama suna mani imta, har ma suna kallon Ubangiji subhanahu wataala. Wasu fiskokin kuma suna tirnike, sun sha kunu, rai ya ɓaci, kuma sun tabbatar da bala'i zai sauka musu a wannan ranar. Su ne fiskokin da ba mutanen kirki ba. To kaga su bayin Allah, bayan an yi wannan hisabin sun ga makomarsu, an ba su littafin su a hannun dama, an musu hisabi mai sauƙi, sun ga alaman wato nasara, sun yi murna. To a lokacin kuma Ubangiji ta'ala zai bayyana sai su gan shi. Shine ma'anan wujuhun yawma izin nazira ila rabbiha nazira. Da su kalli Allah subhanahu wataala a farfajiyar alkiyama, wanda kuma babu abin da ya fi shi daɗi. Amma su wayancan fiskokin, fiskokin kafurai da fajirai, su kan ba za su ji daɗin wannan ranan ba, kuma ba za su ga Allah subhanahu wataala ba. Shi yasa Allah ta'ala ce kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun. Wato al'amarin ba yanda kafirai suke tamani ba ne. Ranar alkiyama za a sha makance su, ba da su ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, amma mumine za su gani. Hadisi ya tabbata, manzala sa ya ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati iyanan kama tarawna al-qamara laylatal badri la tadammuna fi ru'yatihi. Za ku ga ubangijin ku ranar alkiyama da idonku, ku mumine bayin Allah na gari, kamar yadda ake ganin wata in ya kai daren 14. Wato babu wani cincirin da wajen ganin sa, ya gama cika haskensa kenan. Haka za ku ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan bayan an gama zama na farfajiyar alkiyama, kuma wanda suka ga Allah sun gan shi, wannan kuma musu hukuba ba su ga Allah ba subhanahu wa ta'ala, ga kuma yadda aka auna ayyukan bayin Allah, to kuma za a sha tafki, wani ruwa na manzon, wato tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alhaud. Manzon Allah sallallahu ya siffanta wannan tafki din, wanda yake cewa haudhi masiratu shahrin ma'uhu abyabu min al-laban wa ahla min al-asal man shariba minhu la yazma'u abadan. Yace tafki na tafiyan shekara, abin nan, tafiyan wata guda ne zaka yi kafin ka kure shi. Ruwansa ya fi nono fari, sannan ya fi zuma daɗi, sannan ya ce kizanuhu kanujumi sama'i, wato finjalai, kofunan da ake shan ruwan da shi, Sun kai adadin taurarin sama. Yace kuma duk wanda ya sha wannan ruwan ba zai sake jin kishirwa ba har abadan abada. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wannan hauf din, yana da wannan tafkin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce zan tsaya akan tafkin, ana faradukum alal hauf, zan riga ku zuwa wannan tafkin, sai in dinga kiran ku ina cewa ku zo halumma halumma, jama'a ta ku zo ku sha ruwa, al'umma ta ku zo ku sha. Sabai sai suka ce ya Rasulullahi, ya za ka yi ka gane al'ummanka tun da an yi tashi alkiyama kowa da kowa ya tashi na farkon duniya da na ƙarshe, ya za ka bambance al'ummarka har ka dinga kiransu su zo su sha wannan ruwan? Sai manzo Allah sassama yake cewa yanzu ka bani labari, inda a ce mutum yana da raƙuminsa fari sai je shiga cikin raƙuma masu ruwan toka, zai gane raƙuminsa ko bai zai gane ba? Zai gane. Haka na raƙumanka, raƙuminka mai ruwan toka ne ya shiga cikin fararen raƙuma, za ka gane. Manzala sassama ya ce innakum abun nan inna ummati ya'tuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min asal wudu. Al'umma ta za su zo ranar alkiyama suna masu farin fiska, suna masu farin hannaye da kafafuwa, gurbin inda suke alwala. Wannan zai dinga kyalli ya fari, tana yake gane al'ummarsa. To sai ya ce ku zo halumma, ku zo ku sha. Kowa zai zo ya sha. Ana sha, ana sha, sai can sai ya hango wasu mutane, su ma suna da wannan alaman don sun yi sallah a duniya. Sai ya ce ku taho, ku taho. Sai sun zo da su sha wannan ruwan, sai mala'iku su zo su tare, su ce wa'annan ba za su sha ba. Su ce fasuƙan fasuƙan, ku koma, ku koma. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce musu ummati ummati, al'ummata ne fa, al'ummata ne, ya za ku ce su koma? Sai mala'iku su ce masa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak innahum baddalu wa ghayyaru. Sai su ce baka san abun da suka farar a bayanka ba, sun canja wannan addinin naka, sun jirkita shi, wasu sun yi ridda ma sun bar musulunci, wasu kuma suna musuluncin amma suna bidi'o'i, shine ma'ana sun canja addinin, ba sa kan sunnanka. Sai manzo Allah ya ce fasuqan liman baddala wa ghayyar. Duk wanda ya canja addini yayi ridda, yake abubuwa na shirka kuma yana da'awan musulunci, ko yake abubuwa na bidi'a kuma yana cewa yana bi na, fasuqan ya nesanta, ba zai sha ruwana ba. Ka duba yadda manzo Allah yake tausayin al'ummarsa, amma in ka canja masa addinin ka sai kore ka, ba za ka sha ruwan alkausara ba. In baka sha shi ba kuma ba za ka kai labari ba. So da haka har ya rasu yana ummati ummati, al'ummata al'ummata, amma kuma za a wato ainihin kori waɗanda suka canja. To bayan an gama wannan, yanzu za a je a haura siraɗi, domin babu wanda zai shiga aljanna ko ya shiga wutar jahannama dole sai ya bi ta kan siraɗi. Abin da ake cewa siraɗi jisrun ne mamdudun alamatin jahannam, wata gada ne wanda aka shimfiɗa ta akan doron wutan jahannama. Kuma wannan gadan ta fi gashi siranta, ta fi takobi kaifi, kuma kowa sai ya haura ta kafin ya tafi aljanna ko ya faɗa wutar jahannama. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mutane za su zo, za su hau wannan ainihin gada ɗin, za su zo, kafin su zo annabawa a wannan ranan za su zo su kewaye siraɗi suna rabbi sallin sallim, ya Allah ka kuɓutar da al'ummata, ka kuɓutar da al'ummata. Shine da'awatul anbiya yawma izin, addu'an annabawa a wannan ranan. Idan aka zo, kafin a zo wannan wurin, kowa dama an masa hisabi, ya san abin nan, mai mummuna na ayyuka ya sani, mai kyawawa ya sani. To masu kyawawan wani ya fi wani, masu munanan su ma wasu sun fi wasu. To shikenan sai a zo, kowa zai ƙetare siraɗin gwargwadon aikinsa, kowa gwargwadon aikinsa. Masu ainihin kyawawan ayyuka na ƙololuwa za su ƙetare siraɗin nan kamar ƙettawan ido, wato kan kai haka ka ƙetta idonka mutum ya haye ya tafi aljanna. Wannan su ne masu ƙololuwa a kyawawan ayyuka. Waɗanda kuma suke bi musu za su haye siraɗin nan kaman wato walƙawan walƙiya, wasu kuma kamar gudun ingarman doki, wani kuma zai dinga tafiya da ƙafarsa, kai wani da ja da gindi, wannan siraɗin yana yankansa, yana yankansa haka har ya haye. Wani kuma a gefe-gefen ainihin wannan siraɗi ɗin akwai kalalibu jahannam, wasu ƙugiyoyi ne daga wutan jahannama a gefe da gefen, za su dinga kartansa, za su dinga kartansa, suna kartansa, amma haka har ya haye, har ya haye wannan siraɗin ya tafi aljanna. Saboda munanan ayyukansa ne ya samu wannan matsalan. Wasu kuma idan ƙugiyan ta cafko su ba za su iya haihuwa ba, sai ta dulmuyar da su a cikin wutar jahannama saboda munanan ayyukansu. Shine mai risala yake cewa, Ibnu Abi Zaid a cikin risalarsa yake cewa wa qaumun aw baqatuhum fiha amaluhum, wasu mutanen munanan ayyukansu ya Ya sa sun fada cikin wutar jahannama daga kan siradi. To wannan shi ake cewa siradi. Kuma Ubangiji ta ce wa abun nan, wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya gangara ta kan siradi kafin ya koma makomarsa. Manzala sa sama wataran ya ce la yadkhulun nara ahadun baya atata shajara. Yace in Allah ya da duk wanda ya min mubaya a ƙarƙashin bishiya ta bai'atul Ridwan, wato lokacin sulhul Hudaybiya, lokacin da kafirai suka hana sahabbai su yi aikin haji, su yi umra, manzo Allah ya zo ya mubaya'a da su, da aka ce an kashe Sayyidina Usman akan za a shiga yaƙi, ya bayyana ba a kashe shi ba. Yace duk wanda suka min mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya din a Hudaybiya, manzo Allah ya ce bai zai shiga wuta ba. Sai shikenan sai Hafsa ta ce a zai shiga mana, Allah ta'ala ce wa in minkum illa wariduha, kowa daga cikin ku zai gangara ta wutar jahannama. Bello ku yi haƙuri mana. Kowa daga cikin ku sai ya gangara ta wutar jahannama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a ai Allah ta'ala ce thumma nunajji allazina taqaw wa nadharu zalimina fiha jisiya. Ai idan kuka gangara din, Allah ta'ala ce za mu tseratar da masu tsoron Allah, sannan sai mu sanya wato ainihin mu bar waɗanda suke azzalumai, wanda suke fajirai, su kuma su durƙusa a cikin wutar jahannama. Saboda haka kenan ayar Alkur'ani tana nuna cewa akwai haura siraɗi. To amma siraɗin ba kowa ne zai haye ba, mai tsoron Allah zai haye, wanda ba da tsoron Allah kuma zai zame ya faɗa a cikin wutar jahannama. Shi yasa sai kul islam yake cewa wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akharu muhmalu. Haka nan siraɗi za a wato kafa shi a samar wutar jahannama. Wani zai gangara, wani zai haura shi ba tare da ƙwarzane ba, wani kuma zai ƙwarzane kuma ya wuce, wani kuma za a bashi ya je faɗa cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Saboda haka idan ayyukanka suka yi kyau, haura siraɗi ba matsala ba ne, amma ba su yi kyau ba kuma haura siraɗi akwai damuwa. Shi yasa mutum bayi da kwanciyar hankali har sai ya ga ya haye siraɗi tukunna. Sai ka haye siraɗi. Duk rikici da za a farfajiyar kiyama in baka ga ka haye siraɗi ba to baka san ina ne makomarka ba. Idan aka haura siraɗi, yan wuta za su shiga wuta, yan aljanna kuma su tafi aljanna. To wutan nan wani gida ne na azaba wanda Ubangiji ta'ala ya tanada wayanda suka kangare masa. Aljanna kuma gida ne na ni'ima wanda Allah ta'ala ya tanada wayanda suka masa da'a. Kowane gida kuma akwai masu shiga wannan gidan. Ubangiji ta'ala ya nuna mana cikin Alkur'ani cewa masu tsoron Allah ne kawai suke shiga aljanna. Yace wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu idda lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga Ubangijinku da aljanna, ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wanda faɗinta faɗin sammai da ƙasai ne. Ku yi gaggawa zuwa ga gafaran Allah, ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wanda faɗinta faɗin sammai da ƙasai ne, kuma an tanade ta don masu tsoron Allah. Kenan a sai aljanna gida ne na masu tsoron Allah. Ita kuma wuta gida ne na kafurai asali. Amma idan mutum ya yi aiki irin na kafurai, ko da yana musulmi zai shiga wannan wutan. Don Allah ta ce fattaqun nar allati uidda lil kafirin. Ku ji tsoron wuta wanda aka tanade ta ga kafurai. Wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Ku ji tsoron wuta wanda makamashinta mutane ne da duwatsu, kuma uidda lil kafirin, an tanade ta don kafurai. To amma musulmi ma yana shiganta. Yan aljanna za su shiga aljanna cikin ni'ima wanda ba ta misaltuwa. Don Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta aljanna da duk wasu ni'imomi wanda mutum zai tina da wanda ba zai tina ba akwai a cikinta. Akwai gidaje, akwai hurul ini, akwai kuma abin nan wato ‘yan matan hurul ini, akwai zinari da azurfa, akwai abinci kala-kala wanda zaka tina da wanda ba zaka tina ba, akwai ƙorama na ruwa, akwai na zuma, akwai na nono, akwai na giya. Kamar yadda Ubangiji ta ce masalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Wato wutar abin nan misalin kai haƙuri Malam Kabiru, ku daina tattauna tambayoyin nan. Kawai ka yi abin da ka fahimta kawai, ba sai ka shawarce shi ba. Misalin ko kuma siffar aljannan waɗanda aka ta wato siffan aljannan masu tsoron Allah, a cikinta akwai ƙorama na ruwa wanda ruwan baya jirkita. Sannan akwai ƙorama wanda take ainihin na nono, nonon da baya tsami. Akwai kuma ƙorama na giya, giya mai daɗi ba irin giyan duniya wanda ainihin take sa wato maye ko kuma take sa mutum ya zub da mutuncinsa ko ta sa masa ciwon kai ko walakanta ko wani abu ba. Ita ba ta sa wannan. Sannan kuma akwai ainihin zuma Tacecciya wanda ba kashin kuda ne ko amin wani kuda ba, haka Allah ta'ala ya tanade ta. Yace walahum fiha min kulli thamarat, kuma dukkan 'ya'yan itatuwa gaba ɗaya akwai a aljanna, duk wani abun da zaka tina na ni'ima. Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin hadisi kudusi, ya ce adatu li ibadi salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala qadara ala qalbi bashar. Na tanada wa bayina salihai abun da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, kuma bai taba ɗarsuwa a zuciyar mutum ba. Haka Allah ta'ala ya tanada wa bayinsa. Duk wata ni'iman da kake iya tinawa akwai ta a aljanna. Duk wata ni'iman da ka taba gani ko ka taba jin labarin ta akwai. To akwai ni'iman da baka taba ganin irin ta ba, baka taba jin labarin ta ba, bata taba ɗarsuwa maka a zuciyanka ba. Manzo Allah ya ce ka karanta in ka ga dama faɗin Allah ta'ala, wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Mutum bai san me aka tanada masa na farin ciki ba, na ni'imomi a aljanna ba, sakamako ne na abin da ka aikata a nan duniya. To ni'imomin aljanna in ka ce za ka lissafa su ma ba za ka iya ba. Duk wani abin da za ka iya tunawa na ni'ima akwai shi, amma na aljannan ya fi na duniya ɗin daɗi, ko da sunan ya zo iri ɗaya. Kuma ni'ima ce wanda ba ta yankewa, a da'an ghaira majzuz, ba a yankewa. Amma ni'imar duniya tana karewa, na aljanna kuma ba ta karewa har abadan abada. Haka Allah ya tanada wa bayinsa. Sannan wutar jahannama kuma azaba ce wanda ta ɗara azaban duniya, ba za ma ka kwatanta ta ba kwata-kwata. Don manzo Allah sallallahu ya ce narukum hadhihi yuqiduha banu adam juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Wutan ku wannan wanda ɗan adam yake kunna ta, wato yanki 70 ne daga cikin, wato yanki ɗaya ne daga cikin yanki 70 na wutar jahannama. Wannan wuta da zaka kunna ka zo ta dafa maka abinci ko ka ji ɗumi da ita, yanki ɗaya ne cikin yanki 70 na wutar jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, inna hala kafiya, ai ko da wutar duniyar nan aka ce za a yi wa mutum azaba, ai azaban ta isa. Manzon Allah ya ce innaha fuddilat alaiha bi 99 juz'an kulluhunna mithlu harriha. Manzo Allah ya ce ai an fifita wutar lahira akan wutan duniya da ninki 69, bi 69 juz'an, yanki 69, kuma kowane yanki zafinsa kamar zafin wutan duniya, sanda aka ruba ta sau 70 ita ce wutan lahira. Ya zo a hadisi da mala'iku suka girka wutar jahannama, sanda aka yi shekara 1000 ana fura ta, sai ta yi jaja zur. Aka sake shekara 1000 ana fura ta, sai ta yi fari. Aka ƙara fura ta shekara 1000, sai ta zo ta yi baƙi. Sai manzo Allah ya ce fahiya sauda'u muslima, mai duhu ne kuma wanda take ainihin wato baƙaƙirin. Saboda haka kenan shekara 3000 aka yi ana kunna wannan wutan. Don Allah za a kwatanta zafinta. Wutan duniya a minti nawa ake kunna ta? Ko shekara aka yi ana kunna wutan duniya, za ka kwatanta ta da wanda aka yi shekara 3000 ana kunna ta? To wannan ita ne makomar waɗanda ba su yi imani da Allah ba ko ba su ji tsoron Allah ba. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ba da labari daban-daban na halin 'yan wutan jahannama. Yace faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Ubangiji ta'ala ya ce wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafurce. Mu mun tanadawa wato azzalumai wanda ba su yi imani ba ko suka kangarewa Allah wutar jahannama wanda katangun wutan da su kewaye su gaba ɗaya. Idan suka nemi taimako saboda ƙishirwa, Allah ta'ala ce za mu ba su narkekkiyan dalma ne, ita da su sha ta je ta dinga yayyanke kayan cikinsu. Allah ta'ala ce tir da makoma mashakata in ta zama ita ce wutar jahannama. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce falladina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu azab alhariq. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafurta an yanka musu riga ta wutar jahannama ranar alkiyama, riga ta wutar jahannama. Sannan ana zuba musu kuma wato ainihin ruwan zafi daga samansu, haka ake zuba musu ruwan zafi. Ga rigar wutan jahannama, ga azabar wutan jahannama ta kewaye su, ga kuma wato ainihin ruwan zafi da ake zubo musu. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce akwai guduma na ƙarfe wanda ake dukansu da shi, wanda mala'ikun ne suke riƙe wa'annan guduman suna ɗanɗana wa ‘yan wutar jahannama zafi.
Abin da yake faruwa kuma shine idan wutar jahannama din ta yi ƙuna, ta yi ƙuna, sai a zuba musu ruwan zafi. Ruwan zafin nan zai je yayyanke kayan cikinsu ya narkar da shi gaba ɗaya. Sai su faɗa can ƙarƙashin wutar jahannaman, zafin wutar jahannaman sai turo su sama. Idan ya turo su sama, akwai mala'iku wanda suke riƙe da guduma, sai su bugi kansu. Idan suka bugi kansu sai sun sake nitsewa ƙarƙashin wutar jahannaman, zafin ta ya hauro da su, mala'ikun su buge su, su sake nitsewa. A haka za a dinga yi har abadan abada. Shine ma'anan walahum maqami'u min hadid. Duk lokacin da suka nemi su fita daga wutar jahannaman saboda baƙin ciki, sai a sake mai da su cikin wutar jahannama. To kaga wannan azaban ba za ta misaltu ba. Ubangiji ta ce innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihin nara kullama nafidat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hali yadhuqul azab. Waɗanda suka kafircewa ayoyinmu, inji Ubangiji ta'ala, ya ce za mu shigar da su wutar jahannama. Duk lokacin da fatar su ta ƙone, za mu sake gina wannan fatan. Fatar ta cinye, ta nuna, ta ƙone, Allah ta'ala ya sake canja musu wata fata sabuwa domin su ɗanɗana azabar Allah, inji Ubangiji ta'ala. Wanda ya zo a wasu asar na Abdullahi bin Abbas, kaurin fatan ɗan wuta kawai taƙi 70, taƙi 40 ne kaurin fatansa kawai. Domin yadda za a gina ɗan wuta ba irin yadda za a gina 'yan aljanna ba ne, saboda me? Wutar ta samu yadda za ta ci yadda ya kamata. Haka za a gina jikinsu ya zama babba saboda wutan ta dinga narkar da su, tana ɗanɗana musu azaba ta kowane ɓangare. Wannan su ne 'yan wuta, azaba ce ita ma wanda ba ta misaltuwa. To idan aka yi wannan, bayan an gama hisabi, 'yan wuta sun shiga wuta, 'yan aljanna suna aljanna. Akwai 'yan aharaf, wato wanda kyawun ayyukansu da munanansu sun zama daidai. Su sun ga 'yan wuta, in an juyar da fiskokinsu wajen 'yan wuta sai su dinga neman tsari daga ainihin makomar azzalumai. Idan suka juya wajen 'yan aljanna suna roƙon Allah ta'ala ya sa su a aljanna. Shikenan a ƙarshe Allah ta'ala sai ya haɗa da rahamarsa sai su shiga aljanna. To amma da a samu musulman da sun je sun shiga wutar jahannaman nan, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zai yadda ya bar al'ummarsa a cikin wutar jahannama ba sai ya cece su. To amma wasu kan fa kafin ceton ya zo ya same su sai sun dafu a cikin wutar jahannaman gaba ɗayanta. Wani zai shekara miliyon 1 ne ko shekara dubu kaza, ba ma fatan mu shiga ko da ta saƙon ɗaya ne. To manzala sallama yana da shafa'a, yana da ceto a cikin wato a lahira kala kala. Bayan wannan babban ceton da ya yi, zai zo kuma ya ceci 'yan wuta daga cikin al'ummarsa. Wa marjuwun shafa'atu ali khairin li ashabil kaba'ir kal jibali. Saboda haka manzala sallama zai zo ya faɗi a gaban Ubangiji ta'ala ya ce ummati ummati, al'ummata al'ummata ya Ubangiji. Sai Allah ta'ala ya ce masa ka je duk wanda yake da imani yayi aiki nagari ka fitar da shi daga wutar jahannama. Zaka samu wani yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, amma ko munanan ayyukansa sun kai shi wutar jahannama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya je ya fito da su. Sai ya sake cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata. Sai Allah ta'ala ya ce ka je ka cire dukkan wanda yake da imani ko da bai yi kyawun ayyuka ba. Sai a je a fito da shi. Sai ya sake dawowa ummati ummati, al'ummata ya Allah. Sai Allah ta'ala ya ce ka je wutan nan ka ceto dukkan wanda ya imaninsa ya kai kaman ƙwayan sha'ir, shine ƙwayan alkama, ka fitar da shi daga wuta. Sai je ya sake fito da su, ya sake dawowa al'ummata al'ummata. Allah ta'ala ya ce ka je dukkan wanda a zuciyarsa akwai imani kamar ƙwayan zarra, ka je ka fitar da shi daga wutar jahannama. Shikenan sai je ya sake fitarwa, sai ya sake dawowa ummati ummati, akwai wanda imaninsa bai kai ƙwayan zarra ba, yana nan cikin wutar jahannama. Sai ya sake faɗuwa gaban Allah. Ubangiji ta'ala ya ce ka je ka fitar da man kana fi qalbihi adana adana min mithqali dharratin fa akhrijhu minha. Duk wanda a zuciyarsa bai ma kai ƙwayan zarra na imani ba, ka fitar da shi daga wutar jahannama, an baka cetonsa. Wannan shine ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai bayan Allah nan?
Minti 30 yayi mu ƙarasa da tambayoyi.
Akwai bayin Allah na gari waɗanda kuma wato za su ceci mutane a lahira. Mutumin kirki ne zai ceci matansa da 'ya'yansa da sauran iyalansa. Sannan sauran bayin Allah, malamai da shahidai, su ma suna ceton mutane ranar alkiyama. Kowa ya yi ceto a gama, manzon Allah ya gama nasa, sai Ubangiji ta'ala ya ce muminai sun yi ceto, mala'iku sun yi ceto, annabawa sun yi ceto, walan yabqa illa arhamur rahimin. Ba wanda ya rage sai mafi jin kan masu jin kai, wato su ne ainihin, wato shine Ubangiji subhanahu wataala. Ba wanda ya rage sai mafi jin kan masu jin kai, shine Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah ta'ala sai ya dumbulo a cikin wutan jahannama ya dinga fidda muminai Har manzo Allah sama ya ce fa yakhruju minan nari man lam ya'mal khairan qattu, wanda bai taba aikin alkhairi ba ma sai kaga ya fita daga wutar jahannama matikar yana da imani. So da haka in kana da imani ba za ka dawwama a wutar jahannama ba, amma kar ka yadda ka ratse wutar jahannama, shine abin da ya fi komai muni. In ka ratse dai to ka shiga ukun ka kawai, don ko wutar duniyar na aka ce za a saka ta minti 5 ai ka shiga uku, ballantana wutar lahira. To wanda zai zama ƙarshen wato shiga abun nan fita daga wutar jahannama, manzala sama ya ba mu labarinsa a cikin wato wannan abun a cikin Sahihu Muslim. Manzala sama ya ce wanda ya zo na ƙarshe ba a fidda shi ne bayan ya zama toka, wato ya zama gawayi gaba ɗayansa, wuta ta cinye shi ya zama gawayi, sai a fito da shi daga wutar jahannama. Shine miskinin yan aljanna kenan. Shikenan sai a ce je wanka da ma'ul haya, akwai wani ruwa wanda duk wanda ya wanka da shi to zai rayu. Sai je wanka da wannan ruwan sai ya rayu, rayuwarsa ta dawo. Idan ya dawo wajen Ubangiji ta'ala, sai Allah ta'ala sai ce masa ka je ka shiga abin nan, ka shiga aljanna, na baka ainihin duniya da kamar ta 10. Wannan shine miskinin yan aljanna. Idan ya zo saboda ya tsorita, yana ga kaman kasuwa ta ci babu shi, in ya zo ya tinkari aljanna kawai sai idon sai nuna masa aljanna ta cika. Sai ya koma wurin Ubangiji ta'ala ya ce rabbi wajadtuha mal'a, ya Allah na samu aljannan nan ta cika. Sai Allah ta'ala ya ce ka je akwai gidanka aljanna duniya da kamar ta 10. A lokacin sai ya ce ya Allah atastazi'u bi wa anta rabbul alamin, Allah zaka mini ba'a, zaka mini wasa, kuma kai ne ubangijin talikai. Sai Allah ta'ala sai ya dariya. Sai a ce ka je ka shiga aljanna, akwai duniya da kamar ta 10 shine gidanka. Kuma in ya shiga aljanna ya samu duniya da kamar ta 10 shine gidansa. Wannan shine miskinin yan aljanna. To masu kuɗin aljanna kuma ba wanda ya san iya wato faɗin gidajensu kenan. Zai je ya shiga duniyar ya same ta haka. To wannan shine ceton Ubangiji subhanahu wataala. Wa qad yukhriju Allahu al-azimu bi fadlihi min an-nari ajsadan min al-fami tutrahu ala an-nari fil firdausi tahya bima'ihi ka hibbi hamili sayli iz ja'a yasfahu. Haka Ubangiji ta'ala zai raya su sannan ya sake sa su a cikin wato ainihin wato aljanna. Idan yan aljanna suka shiga aljanna, yan wuta suka shiga wuta, to da a zo da kuma mutuwa wato ainihin a tsakanin aljanna da wuta a yanka ta, saboda kowa ya tabbatar da cewa ya shiga fa ya shiga kenan, babu fita. Saboda haka sai a zo da mutuwa da surar rago, sai a nuna wa 'yan aljanna, a ce 'yan aljanna kun san wannan? Sai su ce mun sani mutuwa ce, don ba wanda bai mutu ba. In kaga mutum a aljanna ya mutu ne. Sai a ce wa 'yan wuta kun san wannan? Sai su ce mun sani, don ba wani dan wutan da bai san mutuwa ba, saboda sai da ya mutu sannan ya shiga wuta. Shikenan sai a yanka mutuwan ita ma a kashe ta. Idan aka kashe ta sai a ce to ya ahlan nari khuludun wala maut, wa ya ahlan jannati khuludun wala maut. Ya ku 'yan wuta za ku dawwama a cikin wuta babu mutuwa, 'yan aljanna kuma za ku dawwama a aljanna babu mutuwa. 'Yan aljanna sai su ƙara farin ciki, 'yan wuta kuma su ƙara baƙin ciki. Me yasa dan aljanna zai ƙara farin ciki? Saboda in dai ba a kashe mutuwan nan ba zai tunanin ko zai mutu kuma a fidda shi daga aljanna. To yanzu an kashe mutuwar ma gaba ɗayanta. Saboda haka farin ciki zai ƙara, zai dawwama a cikin ni'ima har abadan abada. 'Yan wuta kuma inda za a ce akwai mutuwa suna neman ta, domin sun da azaba ta yi azaba sun nemi Maliku mai gadin wuta. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Sun kira Malik wato ainihin mai gadin wutar jahannama, suka ce ka roƙi Allah ta'ala ya ɗauki mu mana mu huta, mu sake mutuwa mu huta. Sai Maliku ya share su, sai bayan shekara 40 ya ce innakum makithun, da ku zauna a ciki har abadan abada ba ran da za ku fita. So da haka ɗan wuta da za a ce ƙasar duniyan nan kullum in gari ya waye a zubar da ɗaya, kullum a yadda ƙasa ɗaya, in ƙasar duniyan nan ta ƙare zai fita daga wutar jahannama, da zai yi murna. Ɗan aljanna kuma a ce kullum ƙasar duniyan nan a ɗau ƙwaya ɗaya a zubar, a ɗau ƙwaya ɗaya a jefa, idan ta ƙare zai fita daga aljanna, da zai baƙin ciki. Saboda ni'imar za ta ƙare kenan. Shi yasa ni'imar duniya take da matsala, saboda ni'ima ce mai ƙarewa. Kana tunanin za ta ƙare ma kawai ya hana ka ka ji daɗin rayuwarka. In kuɗi ne kana tunanin zai ƙare, in mulki ne haka, rayuwar ma za ta ƙare, wannan sai hana ka jin daɗin rayuwa. Amma aljanna babu tunanin mutuwa. Kuma idan 'yan aljanna suna cikin aljanna, Ubangiji ta'ala zai kawo musu ziyara a aljanna. Ya zo aljanna ɗin ya bayyana musu kamar yadda Allah ta'ala ya ce lillazina asanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata ayyukansu da imaninsu za a musu sakamako na aljanna da daɗi. Daɗin manzala ya ce shine ganin Ubangiji subhanahu wataala a aljanna, wanda kuma ya fi aljannan daɗi. Idan Ubangiji ta'ala ya bayyana a aljanna kafin su gan shi, zai ce wa 'yan aljanna, akwai abin da kuke so? Kuna son wani ƙarin ni'ima? Sai su ce a babu. Me za mu nema ya Ubangiji? Ka farlanta fiskokinmu, ka nauyawa mizaninmu, ka ba mu aljanna, me za mu nema? Babu abin da za su nema na ni'ima. To abu na farko sai Allah ya ce to daga yau na yarda da ku, ba zan sake fushi da ku ba har abada. Sai su yi farin ciki, domin inda Allah zai fushi da su ai zai kore su daga gidansa, zai kore su daga aljanna. Mutum idan ya baka gida ka zauna kyauta har ka mallaki naka, ai za ka ji tsoron ka bata masa rai, don wata ran zai iya koran ka, zai ce to ka fita ka bar min gidana. To Allah ta'ala ya ce na yarda da ku, ba zan sake yin fushi da ku ba. Su nema abin da za su faɗa su ce suna so su kasa, sai Allah ta'ala sai ya bayyana. Idan ya bayyana musu sai su gan shi, sai su ga haske ya shigo musu aljanna, sai su ɗaga idon su sama. Idan sun ɗaga idon su sama suka kalli Allah ta'ala, ba za su iya saukar da idonsu ba, za su manta da aljanna gaba ɗaya, saboda ni'imar ganin Ubangiji subhanahu wata'ala ta fi aljanna daɗi. Saboda haka sai su dinga kallon Allah, su kalle shi har Allah ya ɓace musu idonsu yana sama suna bin wannan haske ɗin, saboda ganin Ubangiji ta'ala ya fi aljanna daɗi. Shi yasa mai Badal Amani yake cewa yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin lil misali wa yansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya khusrana ahli al-i'tizali. Za a ga Allah ta'ala a aljanna, amma ba yanzu ba mu isa mu kwatanta ga yanayin da za a ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma idan a gan shi ba tare da misali ba, kuma 'yan aljanna in sun ga Allah za su manta da ni'imar aljanna gaba ɗayanta, za a manta da ita gaba ɗaya. Saboda haka sai jin daɗin ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Sannan kuma aljanna hawan hawa ne, kamar yadda wuta ƙasan ƙasa ne, wani ya fi wani azaba, munafuki yana ƙasa, kafurai suna bi musu, sai su kuma musulmi masu sabon Allah a sama. Amma manzon Allah ya ce wanda ya fi kowa sauƙi na azabar wutan jahannama shine mutumin da za a sa masa garwashi a kafansa amma kwakwalwarsa tana ta farfasa. Wasu sun ce shine Abu Talib, garwashin wutan jahannama kawai amma kwakwalwarsa na ta farfasa. Amma 'yan aljanna kuma hawa 100 ne, aljannatu mi'atu darajat, kowa gwargwadon imaninsa gwargwadon aljannarsa. In mutum ya fi ka imani ya fi ka aljanna. Akwai aljannan firdausi wanda idan suna aljanna suna hango sauran gidaje kamar taurari marasa haske. Shi yasa aljanna wani ba kai wa wani ziyara, don idan gidan wani ya fi naka kyau in ka je ai za ka yi bakin ciki ka ce a ni ma ina ma da na yi aiki irin naka na samu aljanna irin taka. To kaga aljanna kuma babu nadama, babu ainihin jin haushi ko wani abu, babu bacin rai. Sai dai kawai daga gidanka na aljannan shi ma yana gidansa, za ku iya fiskantar juna ku yi magana kamar a majigi, kai a matso da kai shi ma a matso da shi, ku tattauna ku yi hirar duniya, kowace irin hira za ku iya yi, sannan kowa kuma sai koma gidansa. Kamar mutum ne yana Amerika, kai kana nan, sai ka shiga kwamfuta ka shiga intanet, za ka yi magana da shi yana kallon hotonka, kai ma kana kallon hotonsa. Ku gama magana shi kenan ku ainihin ku watse. To shi ma za a yi wannan. Sannan akwai kasuwa da za a je a ci a aljanna, kowa da kowa zai je cin wannan kasuwan, kaga za a haɗu da juna a tattauna, daga baya kasuwa ta watse, kowa kuma ya koma gidansa. Amma gidan wani ya fi na wani, ya fi wani daraja. Haka Ubangiji ta'ala ya tsara rayuwa wato ainihin ta aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu aljannan firdausi, aljanna ta kololuwa. Manzo Allah sallallahu ya ce wa iza sa'altumullaha fas'aluhu firdaus. In za ku roƙi Allah ku roƙi aljannan firdausi, tana tsakiyan aljanna kuma tana saman aljanna. Duk wani abinci na aljanna sai ya biyo ta ainihin wato firdausi, daga can yake tahowa sai ya gangara ya gangara har kowa ainihin ya samu wato ainihin rabonsa. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara mana tsoron Allah. Wannan a taƙaice shine wato ainihin makomar ɗan adam tun daga mutuwarsa har zuwa kuma wato ainihin makomarsa wanda zai dawoma dindindin a cikinta. Abinda ban faɗa ba saboda babu lokaci ne shi yasa ban faɗe shi ba. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana karɓanta a wurin kowa, shi yasa aka ce la tanzur ila man qala walakin anzur ila ma qala. Kar ka duba waye me mutum ya faɗa, kar ka duba waye ya faɗi magana, ka duba me ya faɗa kawai. In gaskiya ya faɗa ka ɗauke ta, idan ƙarya ne kuma ka bar masa kayansa. So da haka ko shaiɗan ne ya faɗi gaskiya za ka karɓe ta. Kuma shaiɗan ya faɗi gaskiya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gaya Abu Huraira, kuma Abu Huraira ya karɓi gaskiyan. Domin Abu Huraira manzon Allah ya ba shi ainihin kula da irin zakkan nan da ake kawowa, sai shaiɗan kullum in ya zo sai ya zo zai sata, sai Abu Huraira sai ya kama shi, sai ya ba da haƙuri ya ce ba zai dawo ba.
Manzo Allah sai ya tambaye shi, ya ce masa, yaya kai da abokin ka jiya? Ya ce ya ce min bai dawo ba. Sai ya ce ƙarya yake maka, zai dawo. Sai ya sake dawowa, ya sake kama shi, sai ya ce ka yi haƙuri, ba zan dawo gobe ba, ni ina da buƙata ne, kaza kaza, talauci ne koro ni. Sai manzo Allah ya tambaye shi da safe, ya kai da mutumin ka? Sai ya ce ya ce mini bai zai dawo ba. Ya ce ƙarya yake, zai dawo. Ya sake dawowa kuma, sai ya ce to yanzu kam ba wani ƙaryan da zaka min, sai na kai ka wajen manzo Allah sassama. Ya kama shi, sai shaiɗan ya ce a'a, ka ɗale ni, amma zan baka wani laƙani. Idan ka zo kwanciya za ka kwanta ka rufe ɗakin ka, ka karanta ayatul kursiyu. In ka karanta ayatul kursiyu ba wani aljani ko shaiɗani da zai shiga ɗakin ka. Shikenan sai da gari ya waye, manzo Allah ya tambaye shi, ya kai da mutumin ka? Ya ce wallahi ya sake dawowa, amma dai ya roƙe ni kuma ya bani wani laƙani, ya ce in na karanta ayatul kursiyu shaiɗan bai zai shigo wurina ba ko aljani. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce masa sadaqaka wa huwa kadhub. Yanzu ya maka gaskiya a nan, amma shi maƙaryaci ne, shi mai yawan ƙarya ne, amma a nan ya maka gaskiya. Shikenan daga nan kuma ayatul kursiyu ta zama maganin aljani. In ka zo rufe ɗakinka sai ka karanta ayatul kursiyu ka rufe ɗakinka, shaiɗan bai isa ya shiga wannan ɗakin ba. To kaga wannan shaiɗan ne ya faɗi wannan gaskiyan kuma aka gaskanta shi aka karɓa, duk da cewa ya fi kowa yawan ƙarya. Na'am.
Tambaya na ita ce, sayan abinci lokacin kaka a ajiye zuwa lokacin da ya ƙara kuɗi ya halatta?
Ya halatta idan ba lokacin da ake yunwan abincin ba ne. Ya zo a hadisi la takiru illa khati'un, wato babu mai sayan abinci sai ya yi tsada ya sayar sai mai laifi. Amma abin da malamai suka yi ittifaqi a kansa shine idan sayan abincin zai sa mutane su tagayyara, za su shiga damuwa na yunwa, to ka bar musu abinci su siya su ci. Misalin kuma lokacin da kai zaka saya ka ajiye, lokacin ana tsananin buƙatan abincin, wani ma zai zo ya nema bai samu ba. Kaga ajiyewanka ya takura jama'a, to nan haramun ne ka ajiye. Ko kuma ka ajiye shi an shiga yunwansa, ka ci gaba da riƙe shi, shi ma haramun ne ka fito da shi bayan Allah su samu abin da za su ci. Amma in lokacin da za ka saya yana wadatansa, da ka saya da kar ka saya duk ɗaya ne, to ka je ka saya ka ajiye shi. In yayi tsadan kuma sai ka fito da shi, wannan ba kai laifi ba. Kuma abin da ya sa hadisi ya hana a sayi amfanin gona a ajiye domin kada a cutu ne. Amma in sayan amfanin gonan a ajiye yayi tsadan a sayar ba zai cutar da mutane ba, wannan ba matsala ba ne. Ko kuma in zai amfanar da mutane, wannan ba damuwa ba ne. Abin da za ka lura da shi a yanzu shine idan aka ce maka ba za a ajiye amfani ba, ba za a saya a ajiye ba, to cuta kala biyu za a samu. Cutuwa na farko shine cutuwan manoma. Duk wanda zai yi noma da kaka zai ware wani ɓangare na abincinsa ya sayar domin ya yi buƙatansa. Sai aka ce iya masu ci ne za su saya. Mutum nawa ne suke iya sayan abincin shekara? Wa zai iya sayan buhu 10 ya ajiye a gidansa? Ba su da yawa. To in iya su ne, kaga za ka fito da amfanin gonanka ka koma da shi baka samu mai saya ba, ko kuma ya zama banza ya zama arha ta yanda za ka faɗi ma a noman naka ba za ka ci riba ba. To kaga sai a daina noman. In an daina noma kuma to yunwa za ta shigo gari. Wannan na farko kenan. Sannan na biyu, idan aka ce maka ba ajiye amfanin gonan ba, wasu ne daga waje za su zo su saya, ko arna ko wasu daga ƙasashen waje ko wasu kamfanoni. Kai an ce kar ka saya, sai suka zo suka saya amfanin gonan nan suka fita da shi waje. To a lokacin da kaka ta wuce, lokacin damuna, to zai zama babu amfanin gonan sosai. Waɗanda suka ajiye ne dama suke fitowa da shi suna sayarwa. Sai ya zama mu ba mu ajiye ba, sai an shigo mana da shi daga ƙasar waje, to kawai ko ka san zai ninka kuɗinsa. So da haka idan ya ninka kuɗinsa kuma kaga dai an sha wahalan kenan. Dama kuma an hana ajiye ne don kar a sha wahala. Sai ya zama ajiye shin zai zama alkhairi, sai ya arha a wannan lokacin. Shi yasa in ka lura duk shekaran da aka ajiye amfanin gona yayi yawa, to insha Allahu da damuna zai yi arha. In kuma ba ajiye shi sosai ba, ko an samu matsala a noma, to sai ya zama amfanin gona bai zai mai ba, abin nan zai yi tsada, za a sha wahala. Yanzu shinkafan nan da yake a waje, daga waje ake shigo da ita. Yanzu ana cewa masara buhu nawa? Ai shinkafa 19,000 ma aka ce yanzu. Shinkafa buhu ɗaya wannan wanda ake shigowa da ita daga waje, ko inda ake sai da ita 17,000, 18,000, 19,000. To yanzu inda a ce a ƙasan nan ne aka noma ta aka ajiye ta, masu sai ta yi tsadan su sayar suka ajiye, don Allah za ta kai wannan matsayi? Ba za ta kai ba. Yanzu abin da ya sa ba ta shigowa ne daga waje, shi yasa aka shiga wannan halin. So da aka ajiye amfanin gona bai da wani matsala in dai ba an shiga yunwa ba ne. Amma in an shiga yunwa, ana cikin halin kakani kayi, kar ka sai amfanin gona ka ajiye. Shi yasa sai na Umar a zamaninsa, in za ka saya ka ajiye ne, ya ce to kar ka saya a Madina, ka je can wani gari ka saya.
Na Madina iya buƙata ne, mutanen Madina ba masu noma ba ne. In an shigo da shi suna sayan abun da za su ci ne. Kai ka saya ka ajiye sai su cutu. Ka je wani wuri ka sayi abincin ka sai ka shigo da shi ka ajiye. So da haka ajiye amfanin gona yakan zama alkhairi galibi, amma yakan zama sharri a lokacin da ake yunwansa, wannan kuma sai ya zama haramun. Kuma idan ba a ajiye amfanin gona, manoma za su daina noma, don faɗuwa za su dinga yi, ba za su ci riba ba. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Ni ɗan kasuwa ne. Wani lokaci in mun sayo kaya, bayan mun dawo sai mu ji ya ƙara kuɗi. Ya halatta mu ƙara wa namu kuɗi?
Ya halatta ka ƙara, saboda alkharaju bil zamani, alghurmu bil gulmi. Wato duk mai ɗaukan asara zai ci riba. Mai cin riba shi yake ɗaukan asara, mai ɗaukan asara shi yake cin riba. Idan ka sayo kayan nan 10,000, kafin ka kawo shi garin ku sai ya ƙara 5,000, to ka sai da shi 15,000 ko 16,000 ma, ka ƙara riban 1,000. Tunda ƙila kai ma 15,000 za ka saya. Me yasa kake da daman yin haka? Saboda inda a ce kayan ya rage kuɗi ne, za ka yi asara ne, dole ka sayar. Ka sayo kayan nan 10,000, kafin ka kawo shi garin ku sai ya zama 7,000. Akwai wanda zai saye shi 10,000 a wurinka? Babu. Dole faɗuwa za ka yi ka sayar, ka sai da shi 8,000 ko 7,000 ɗin ka faɗi. To tunda kana iya ɗaukan wannan asaran, shari'a kuma za ta baka dama ka ci riba. Ba za a ce a ai wannan tun yana arha ne ka saya, dole ka sai da shi 10,000, wannan kuma bayan ya yi tsada shine za ka sayar 15,000. A shari'a ba ta haka. Domin in faɗuwa ya yi, ba za a ce wannan tun da lokacin da ka saye shi da tsada ne 10,000 ka sayar, wannan kuma bayan ya faɗi 7,000. To akwai mai sayan na 10,000 ne? Kowa na 7,000 ɗin da ya saya, kaga sai a barka da kayanka kenan. Wani kuma zai ƙara shigo da shi mai arha, sai kayanka ya zauna, kaya kayi asaransa. Dole ka zaka karyar da shi ka sayar ne. To haka nan in ya ƙara ma ka ƙara, Allah ne koro maka arziki. Haka Allah yake azurta bayinsa ta hanyoyi daban-daban. Idan ka sayo da yawa sai ƙara kuɗi, to kuma kai kuma lokacinka ne yayi, lokacin samun arzikinka. In kuma ka sayo da yawa ya zo ya faɗi, to kaga lokacin asaranka ne. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum salam.
Mutum ne yana karɓan salari sannan baya zuwa aiki. Shin salarin sannan ya halatta masa?
In dai ka'ida zai je aiki, ba wani dama aka bashi na ya je karatu ba ko wani hutu ba, ai wajibi ne ya je aiki. Ya karɓi salarin ba aiki, ya aikata haramun. So da haka an ɗauke ka don ka yi aiki, sai ka zauna a gida baka aiki, ba za ka ɗauki salare ba. Amma idan an ɗauke ka aiki sai aka ce tafi makaranta, kaga ma'aikatar ne ta baka dama, wannan za ka ci albashinka ba matsala. Ko kuma ta baka hutu saboda wani lalura ka je ka huta ko makamancin wannan, ma'aikatan ne ta baka izini, wannan baka da laifi, za ka ci albashinka ka ci gaba da harkokinka. Amma matuƙar an baka aiki ka zo ka yi aiki, ba wani uzurin da zai hana ka zuwa aikin, to bai halatta ka ci wannan albashin ba. Wannan shine matsalar da aka yi ta samu a ƙasar nan, ma'aikata na boge a yi ta ba su albashi babu ainihin aiki, shine ake ta tattace su, ake tattace su, duk su suke hana ruwa gudu. Maimakon a dinga yi wa mutane aiki ana gani wanda talaka zai mora, kuɗaɗen duk sai su dinga tafiya wa wasu mutane daban wanda kuma ba aiki suke yi ba. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Ga tambaya na kamar haka. Wanda ya yi kisan kai ba tare da saninsa ba, me hukuncinsa?
Hukuncinsa shine ya yi kuskure, ya kashe kai da kuskure, bai da laifi a wurin Allah ta'ala. Sai dai akwai kafara a kansa, zai azumi 60 a jere, wata 2 a jere ba tare da ya sha ba. Wannan shine wajibi a kansa. Amma Allah bai zai kama shi da laifin cewa ya kisan kai ba, tunda a kuskure ne ba da gangan yayi ba. Amma in da gangan yayi, wannan yayi laifi kuma hukuncinsa hukuncin kisa ne. Na'am.
Wai da ya kaɗe yaron sai yaron sharha wannan baitin: Tamassak bi hablillahi wattabi'ul huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Allah ya ƙara ɗaukaka.
To yawanci tambayoyin na ina amsa su a gurguje ba tare da na kawo dalilai ba, saboda na ga tambayoyin suna da yawa kuma ƙila ku ba ku saba hira sosai ba. Amma in don tani ne muka yi ƙarfe 1 a nan ma. Yawwa. Wannan ya ce a fassara masa wannan baiti. Wannan baiti shi ma zan fassara maka shi a gurguje kawai don babu lokaci. Ta abin nan baitin Abdullahi bin Abi Dawud: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wa la taku bid'iyyan la'allaka tuflihu wa din bi kitabillahi wa sunani allati atat an rasulillahi tarju wa tarbahu. Wato ka yi riko da abin nan, tamassak bi hablillahi, ka yi riko da igiyan Allah, shine addinin Allah, shine alqur'ani, wattabi'il huda, ka bi shiriyan da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo da ita, wala taku bid'iyyan, kar ka zama dan bid'a, Wanda yake kwashe-kwashen abubuwa babu da dalili daga Alqur'ani ko hadisi, la'allaka tuflihu, domin ka samu rabo. Wato in kana son samun rabo, ka jefar da bid'a, ka rungumi Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wadin bi kitabillahi, ka yi addininka a bisa dalilan da suka zo a littafin Allah, shine Alqur'ani, wa sunanil lati, da kuma sunnonin da atas suka zo an rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarju in tanju, sai ka tsira daga azabar Allah in kai haka, wa tarbahu, kuma ka ci riba da shiga aljanna. Saboda haka in ka riƙe Alqur'ani da sunna, ka jefar da bidi'a, to nan ne zaka samu tsira gobe kiyama. Saboda haka bidi'a kuma duk abun da aka kirkiro a addini wanda bai da dalili daga Alkur'ani ko hadisi, aka ce ibada ne, in kai shi zaka samu lada, wannan shi ake cewa bid'a. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mu nisanci irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Ya ce wa iyyakum wa mudathatil umuri fa inna kulla mudathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar. Ku nisanci dukkan abubuwan da aka kirkiro aka sa su a addini ba su da hujja, manzo Allah bai ce ayi ba, bai aikata ba, sabansa ba su aikata ba, domin wannan abu ana ce masa bid'a. Kowace bid'a kuma bata ne, kowace bata kuma za ta kai mutum zuwa ga wutar jahannama ne. Allah ya tsare mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Menene hukuncin mutumin da ya auri kansa, wato wanda yake istimna'i?
Istimna'i baya halatta, shine mutum ya wasa da al'auransa har ya fitar da maniyi. So da Ubangiji ta'ala da ya faɗi siffan muminai ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Wato muminai su ne waɗanda ainihin suke kiyaye farjinsu, wato ba sa biyan bukatansu sai ga matansu ko kuma kuyanginsu. Duk wanda ya nemi wata hanya ya biya bukatansa ba iyalinsa ba, ba kuma baiwarsa da ya saya ba, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Saboda haka wanda ya ƙetare iyaka kuma ya aikata haramun. Shi yasa malamai suka ce to sai dai ka biya bukatanka ta hanyar aure, amma ka biya bukatanka da hannunka wannan haramun ne. Ko manzo Allah sallama ya ba da maganin wanda sha'awarsa ta dame shi, ya ce ya ma'asharar shababi man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu ahaqqu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji faman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Wato ya ku matasa, wato ainihin duk wanda yake da daman yin aure ya aure, don aure yana sa ka rintsa idonka ka kare farjinka. Wanda bai da dama kuma ya dinga yin azumi, azumi zai masa kamar dandaka, zai rage masa sha'awa. Suka ce to da istimna'i ya halatta, zaka iya fitar da sha'awanka da kanka ka ji daɗi, to da sai a halatta maka shi. Amma tunda haramun ne ba da wannan ba, aka ce ka je ka ci gaba da azumi. Saboda haka baya halatta. Kuma duk mai irin wannan yana cutar da kansa, wato ainihin zai saba da wani abu wanda ko da ya yi aure bai zai ji daɗin biyan buƙatarsa ta hanyar aure ba. Domin al'insanu anasu bil ma'luf, mutum ya fi sabawa, wato ya fi ɗebe kewa da abun da ya saba. Wanda ya saba yi da hannu, to ko ya sadu yanda ya aure, in ya aure ko ya sadu da iyalinsa, sai ya ji bai zai ji daɗi kamar in ya yi da hannunsa ba. To kaga an haramta masa jin daɗin aure kenan, ko ya haramta wa kansa. Saboda haka kar ka saba da wannan mummunan ɗabi'an, za ta zo ta zame maka damuwa, kuma haramun ne kake aikatawa. Na'am.
Ga babban yayanmu ya zo da tambayansa a gurguje.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Waɗanda ba su da schedule of duty ba sa samun su je aikin gwamnati.
Mm.
Gaskiya kamar local government yanzu yadda ya zama a ƙasar nan, a yara da yawa ba su da aiki a local government kuma ana biyan su albashi. So mu kamar wannan idan an ce yaran ba za su je, haram ne, ba za su je su karɓi albashin ba, ba su yi aikin ba.
Mm. Mm.
To dama akwai competition a local government. Ya zama yaran da suke hannun hagu su ne za su ci moriyan wannan abin gaba ɗaya. Saboda haka yaranmu dama kuma ma'aikatan local government yanzu ana sawa ne ko kowa kawai za a ɗauke shi aiki ana biyan shi.
Mm.
To in an ce yaranmu ba za su karɓa ba ko kuma yaranmu yaran musulmai ba za su karɓi wannan albashin ba, to ya zama moriyan musulmai ta wannan ɓangaren babu shi.
Mm. Mm.
To shi ne ina son jawabi a kai malam. Assalamu alaikum.
Galibi abun da mutanenmu suke kafa dalili da shi wajen wato aikata ko cin kuɗin gwamnati ko kuma yin wani abu wanda ya ɗan saɓa wa shari'a, kamar yanzu a ce gwamnati ta zo tana raba bashi na riba, bashi na riba wanda za ka yi noma da shi amma za ka ƙara in ka zo biya.
Sai ka ji ana cewa to ai in ba mu karɓa ba, hannun hagu za su je su karɓa, wanda ba musulmi ba kenan. To mu kuma a ce ba mu karɓa ba, ai kaga wato kamar mu an kamar za a ɗauka kamar an cuce mu, ko kuma mu ba mu ci moriyan abun ba. To shari'a musulunci ba ta da wannan. Wato kai musulmi rayuwarka ba irin ta wanda ba musulmi ba ne. Kai a dabaibaye kake. Tunda a dabaibaye kake kuma dole ka bi tsarin wannan dabaibayin da aka maka. Shi ko wanda ba musulmi ba an riga an sake masa abin a sake yake, bai da wannan dabaibayin. Shi yasa ya zo a hadisi, a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ne, ma'ana da bai yake a ciki, umurni da hani, umurni da hani, ba duk abin da kaga dama za ka yi ba. Shi kuma kafuri aljannansa ne, zai sake yadda ya ga dama. To wannan abu cutan gwamnati ne, cutan ƙasa ne. A ce ga wasu ma'aikata ne ana biyan su kuma ba sa aiki, wannan ana cutar da ƙasa. Imma ya zama aikin da aka ba su ɗin ba su yi ba, kuma ya kamata su yi shi, rashin yinsa kuma shi yake hana ci gaban ƙasa. Kaga sun shiga haƙƙin talakawa, sun shiga haƙƙin gwamnati. Ko kuma dama babu aikin sannan kuma ake biyan su, to kaga wannan an cuci wato gwamnati, baitul mali kenan. Wato saboda haka maimakon ai wani aiki wanda talaka zai mora, shi kuma shi yake moran wannan. To wannan yana nan a matsayin ha'inci ne na aiki, baya halatta. Kuma ko da a ce su kafirin suna yi, to mu ba za mu ce ai kafirin suna yi mu ma za mu yi ba. A'a, mu muna da dabaibayi a addinin mu, su kuma a sake suke. Saboda haka mu ji tsoron Allah. In mun ji tsoron Allah, Allah zai ba mu mafita. Ubangiji ta'ala ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. In kuɗin shiga kake nema ta wannan hanyar, ka ji tsoron Allah ka bari, sai Allah ya canja maka mafi alkhairi. Ya zo a hadisi, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar abu don Allah, Allah zai musanya masa wato ainihin mafi alkhairi. Saboda haka tunda wannan abu za a ba da kuɗin nan a matsayin ayi aiki ne, to in baka yi aiki ba ka ha'inci talakawa kuma ka ha'inci gwamnati. Kai ba za a karɓa ba a matsayinka na musulmi. Amma yau inda za a ce kuɗin nan ana ba da shi ne ba da sunan aiki ba, to zai zama da mu da waɗanda ba musulmi ba duk muna da haƙƙi kuma za mu je mu karɓa. Misalinsa shine kamar SA da gwamnan da ya gabata ya yi, wato gwamnan Nyako. Ya yi SA, za a baka kuɗi 20,000, 10,000, akwai mai 50,000 har 100,000 ma, amma dama ba da niyyan aiki aka baka ba. To wannan ya halatta ka je ka karɓa. Wanda ba musulmi ba suna karɓa, musulmi ma ya halatta su karɓa, saboda gwamnati tana ba da kyauta ne, kuma ya halatta ta ba da wannan kyautan. A zamanin Sayyidina Umar akwai wani abu da ake ce masa al-iqda, wato shine haka kawai dukiyan baitul mali sai a dinga yanka a ba wannan, a ba wannan, kyauta ake bayarwa, kuma ana fifita wasu kan wasu. Kaga iyalan manzon Allah sun fi kowa albashi, danginsa, a dawo kan wannan kowa a bashi, sai kaga wani kuma bai samu ba. Wanda bai samu ba sai ya haƙuri, domin baitul mali dukiya ce ta musulmi, idan aka baka an dawo maka da abunka ne, sai aka baka. Wanda bai samu ba kuma sai ya jira. Kamar yanzu gwamnati a ce za ta raba kujeran Makka, ka kyauta take bayarwa, in an baka ka karɓa. In an zo kafirai za a ba su na Jerusalem, to kai bara a ce ba za a karɓi na Makka ba, ka je ka karɓi na Makka, haƙƙinka ne ka karɓa. Amma wannan ta ga dama ne ta bayar kyauta, ba matsala ba ne. Amma idan aka baka wani amana kuma aka ce kai aiki, to wannan kuma dole kai wannan aikin. In ba za ka yi ba kuma, to kar ka karɓi wannan albashin. Don Ubangiji ta ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana ba ku umarni cewa ku ba da amana ga wa'inda suka ba ku amana. Addil amanata ila man itamanaka. Duk wanda ya amince maka ka ba da wannan amana. So da haka aikin da za a ba mutum na gwamnati amana ce, ya ba da wannan amana ɗin. In wani ma yana karɓa baya bin wannan aikin, to kai ba ruwanka da wannan, kai ka duba abin da Allah ta'ala ya wajabta maka na riƙon wannan amanan, ka riƙe wannan amanan. In ka ji tsoron Allah kuma Ubangiji ta'ala zai baka mafita. Na'am.
Yace wai lokaci ya cika, shi Sunna TV.
A to, Sunna TV lokacin ka cika sai ka rufe ƙasar ɗinka. Za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
All across ocean and land.